الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 27 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 140 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Riyadus Salihina, Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala, da malamansa da iyayensa da masoya gaba ɗaya, kamar yadda ne matan farkon littafi. Ana jin mu da sauraron mu ne da ganin cewar ta ilimi Darul Hadisi Salafiya number 4, Madarka Cirar Gaskiya Li Arzari, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadisi makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Allah idan nufinsa ya gafarta masa, ya saka kabarinsa. Mun ka Allah muna roƙonka, Allah ka shige mana gaba, ka sa ko mu kare lafiya. In ba manta ba, a makon da ya gabata muna katu ne babu sifatin ɗolil kamisi ko wal kummi wal izari da dai sauransu ko. Muna hadisi na kusa ƙarshe dai mun ma shiga cikin shi ko lokaci ya ƙure mana, mun yi rabi. To za mu daga rabin za mu tashi koko daga farko? A dawo farko kenan. To Malam Saifullahi, to kai na naka littafin, kai mai coverage, dole ka ringa zuwa da littafi, shi ne ka'idan makaranta. Ko Jibirin kai ma baka da shi. Kaga malam bai nan ne shi sa inda mana ba za ka yi haka ba, dole da littafin shi a gaba. Ga APGA shi kuma wanda dai ai shi wannan condemn APGA ɗin nan, wallahi condemn sunan wani magani da ake kashe kwari da shi ko. Allah ji kanka APGA. To bari mu tashi daga farkon hadisin. وعن قيس بن بشر التغلبي قال أخبرني أبي وكان جليسا لأبي الدرداء. قيس بن بشر يتي بابانا بشر التغلبي يا بان حديثي يا بان لاباري. وكان جليسا لأبي الدرداء، shi baban na ya kasance abokin zama ne na Abu Darda'i, yana yawan zama da shi. An ce jalis fa'il, wato yawa siga ta mubalaga, yana yawan zama wajen sahabi Abu Darda. Ya kale sai ce kana bi Dimashqa rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance a garin Dimashq, Sham kenan, Syria a yanzu kenan ko, babban birnin su shine Dimashq. To ya kasance akwai mutum min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yuqal lahu Sahal ibn Hanzaliya, sunan shi Sahal ibn al-Hanzaliya. Wa kana rajulan mutawahhidan, ya kasance mutum mai son kadaici, shi ne mutawahhidan. In aka ce tawahhada ya tawahhadu, in an ce wahada yayi tauhidi, ya mai da abu guda ɗaya. Tawahhada shi da kanshi ya kadaice. Ismin fa sai mutawahhidun kenan, kun fahimta ko? Wa kana rajulan mutawahhidan, ya kasance mutum ne mai son kadaici. Qalla ma jalisun nasa, da wahala kaga ya zauna da mutane kenan, kan zauna amma kaɗan. Innama huwa salatun, shi dai kawai sallah. Innama huwa salatun, duk sai gan shi kawai sallah yake. Fa idza faraga, idan ya gama sallah ya gaji kenan, fa innama huwa tasbihun wa takbirun, to nan kuma za a duƙuba wajen tasbihi ga Allah da kabarbari ga Allah, hatta ya'tiya ahlahu, har sai ya zo iyalansa. Ma'ana kenan in ya gama sallolinsa zai dawo gida. To ba yadda muke tafiya mana ta tunanin Abin nan mai gizo ko gizo da ƙoƙi, eh mana, ka saƙa wannan, ka kwance wannan, ka ƙulla, kana ba abin da kai, sai ka taso tun daga sabon ga kana bashin ga bar kana tauntar na abu haka, ba abin da kake yi. Ina fatan fahimta. Ko ka zauna kawai ana tafira da kai ko abu ga duka muna akwai time da ake wasting. Amma shi wannan Sahal ibn Hanzaliya, sahabi na manzo Allah, da ka gan shi yana cin gajiyar lokacin shi ne sallah kawai. In ya gama sallah ba ka ga tasbihi. Na san wani mutum guda ɗaya a garin nan, a nan garin, ina jin baban su Isma'ila Yasko, wani ana ce Isma'ila Yasko, dan gidan abin nan TJ ne ko ba haka ba? To baban shi ne, na san muka fito gida sau da zan fito zo kasuwa, muka haɗu shi a hanya na tafiya, za ka yi tasbihi subhanallah, bakin shi ne ba gan shiru ba. Allah samu dace. To magabata ana samun masu irin wannan abin. To sai yake cewa wa kana ko faƙalla majalisina sai na wasu wace fa idza farga fi inna ma tasbihun wa takbirun, tasbihi da kabarbari ne kawai, hatta ya ati ahlahu, sai ya zo iyalansa. Famarra bina wa nahnu inda Abi Darda, wataran sai zo wuce mu muna wajen malamin mu Abu Darda'i. Fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce da shi kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ma'ana shi kullana kalimatan ko akhbirna ko haddithna kalima, ya ce ka gaya mana wata kalma tanfa'una wadda mu za ta amfane mu, wala tadurruka, kai kuma ta cutar da kai ba. Alis ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sariyatan, wata manzan Allah ya aika da wata 'yar rundunar yaƙi, ita ce sariya. Bataliya ita ce babbar runduna, sariya kuma yau da aka ɗan ɓantara aka ba ta wani assignment cewa je ku yi kaza, ku je ku kai hari ɗan waje kaza. Misali soja 100 ne, soja 200 ne, 250 daga cikin asalin babbar, to a sai a ce da wannan sariya. Kun fahimta ko? Wasu kuma suna cewa sariya shine yaƙin da aka je ba tare da manzon Allah ba. Kun fahimta? Wala ai halin da abin da ya fi nagarta shine ya ɓantararriyar wadda aka ɓantaro daga babbar runduna. To ya ce annabi ya aika, kaga ce ba'asa ba'asa, kaga ya nu bai je ba kenan. Kuma manzon Allah ya ɓantari wata je bai aika, ai kaga ba zai je ba, yana babbar runduna ce. Har zai ana nan a magana. Sai ce faqadimat, sai wannan runduna ta yaƙi ta iso. Faja'a rajulun minhum fajalasa fil majlisi alladhi kana yajlisu fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Faja'a rajulun, sai mutum minhu ya zo daga cikin rundunar yaƙi din, fajalasa fil majlisi alladhi yajlisu fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo ya zauna a wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama. Faqala li rajulin ila janbihi, sai ce da wani mutum a gefensa, laura aitana hinal taqaina, ya ce da ka ganmu, ina fatan fahimta, lokacin da muka haɗu abokan gaba, wal nahnu wal adu, da mu da abokan gaba, fa hamala fulalun wa ta'ana, wane kai hari yi suka. In an ce hamala alkaza shine mutum ya kai hari. Kun fahimta? A ce hamalal muslimuna alal kafiri da shine sun kai masu hari. Kun fahimta ko? Wa ta'ana, yi suka. Fa qala khudha minni, ya ce amsa daga gare ni, wa anal gulamul ghifari, ni ne wato wannan saurayin na kabilar Banu Gifar. Kaifa tara fi qaulihi, ya kake gani game da magana wannan bagifari da ya irin wannan abin? Wake wannan tambayar? Wancan ragowar yaƙin wanda suka je sariya, an ce ba asa sariyatan ko? Faja faqadimat, sun dawo kenan ko? Fajalasa rajulun ila majlis Rasulullah, ko ba haka ba? Faqala ila rajulin fi janbihi. To yanzu wannan da ya dawo yaƙin ne shine ke ba da labari a kun lura ko? Cewa ai wane ya kai hari har da cika baki da takama. Ina fatan fahimta. To dama in banda abin shi za a ci yaƙi ne kana tawalu? Ai ba tawalu a yaƙi, ko ba haka ba? Ai ana zuwa ne kan ƙarfin zuciya da ƙarfi, abun ma da ƙarfin ka ɗauke shi ba komai ba, ko da ka ji tsoron shi je ka dake kawai. Haka ake a fagen yaƙi. Wa ƙala, sai ce ma tara, me kake gani game da maganar wancan bagi fare din? Ƙala ce ma urahu illa qarba dal ajruhu, Ba na tsammanin komai, shine la urahu. Urahu arun shine la azunnuhu. Da ya ce la arahu shine ba na gani. Ura zanne yana faɗi da zato ne. La urahu illa qad badal ajru, ba na tsammanin komai game da shi face aikin shi ya lalace. Fasami abi zalika akharu, sai wani shi kuma ba shi ake tambaya bai sai ji wannan magana da ake. Faqala, sai ce ma ara bi zalika ba'as, ni fa bana gan laifi dan mutum yayi haka. Ina fatan fahimta. Ka je ka ja kibiya ka ce kai an sa, ina fatan fahimta, ka sa mai ga harbin kibiya ga kaifin magana kuma sai to babu shi na ganin babu haka. Fatanaza'a, sai suka fara musu da wancan mai fataucewa aiki ya lalace da wannan da ke ganin shi kuma aiki bai lalace ba. Hatta sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ji abin da ake faƙala, sai ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, la ba sa an yi ujara wa yuhmad, babu laifi a ba mutum lada kuma a yaba masa. Babu laifi Allah baka ladan aiki da kai na jihadi ko na karanta ko na abu. Babu laifi kuma idan Allah ya sa mutane suka ga abin da kai mai kyau har suka yi ba maka, wannan duk babu laifi. Ina fatan fahimci wani abu. Sai ce fara'aitu Abu Darda'i surra bidhalika, sai na ga Abu Darda'i ya farin ciki da wannan kalma. Surra mabani ala ma la yusamma fa'ilu, ma'ana aka faranta mai rai. To haka suke a Larabci, amma mu sai mu ce sai Abu da ya farin ciki da wannan kalma din, amma su a Larabci sai a ce mene? An faranta mai rai da wannan kalma din. Duk kun gane mala? To malai ce waje Allah yarfa'u ra'sahu ilayhi wa yaqulu, Abu da sai na daga kansa yana zuwa gawa Sal ibn Hanzaliya, wancan wanda bai zama da mutane ɗin nan. Yawai kuli na cewa anta samita zalika min Rasulillah, Ibn Hanzaliya, kai ne ka ji wannan magana daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqulu, sai ce na'am, ƙwarai ko ni ne. Fa ma za la yu'idu alai, bi gushe bai na maimaita masa wannan kalma din, hatta inni la aqulu la yabrukanna ala rukubatihi, har ma nakan ce a raina ko zai durƙusa ne akan gwiwoyinsa saboda farin ciki da wannan kalma din. Kun fahimta ko? Qala ce fa marra bina yawman akhara. To aka tashi wannan karatu, wata ran dai Sahal ibn Hanzaliya sai zo wuce mu. Fa qala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce da shi kalimatan tanfa'una wala tadurruka, ga ya mana wata kalma za ta yi mana amfani kai kuma ta cutar da kai ba. Qala ce qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu almunfiqu ala alkhayli kal basid yadahu bi sadaqati la yaqbiduha, duk mutumin da yake ciyar da doki wanda aka tattala wajen taimakon addinin Allah, wajen yada addinin Allah, wajen jihadi kenan ko? To ya ce kalmunfiqi ko a almunfiqi alkhayli kalbasid yadahu bi sadaqa, kamar da mutumin da yake shimfiɗa hannunsa ne zakka sadaka na fita, la ya qabiduha, ba tare da ya damƙe hannun ba. Ma'ana kamar kai haka ne ya zama kamar wani famfo, kuɗi suna ta ba ana mutane ta ɗiba kawai, in dai kana ci kuma babu yankewa, in dai wannan doki na an tattale shi saboda daga addinin Allah Maɗaukakin sarki ne. Thumma marra bina yawman akhar, ana nan dai ya sake wuce mu. Faqala lahu Abu Dardai, Abu Darda ya sake cewa da shi kalimatan tanfa'una wala tadurruka, kaga mana kalma da ce mana amfani ba ta cutar da kai ba. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mar rajulu Khuraimu al-Asadi, ya ce madalla da wannan mutumin Khuraimu al-Asadi, kabilar Banu Asad, madalla da shi, mutumin kirki. Laula ɗulu jummatihi wa isbalu izarihi, ba dan gashin shi da yi tsawo ta baya ba da kuma sakin tufafin shi wuce idan sawu. Mun bayan tun wancan ba shine isbal, shine tufafi wuce mene idan sawu, wando ne wannan ko zani ko menene, in dai wuce idan sawu sunan shi isbali. Jumma kuma shine gashi da yake nan wajen. To wannan zubar da gashin yayi yawa, ya ce madalla, saboda galiban wani lokacin masu irin wannan sukan ji su da so special da jin wani isa sakamakon wannan gashi din. To shine yanke haka ne ko na ga dan Fulani na kaɗa kai haka ne ko mace ce ma? A to mace ai ba ce ta yanke ba.
Ita dama haka ake so ya zama, amma su ma ɗin ka lura, duk wanda ke da gashi tana so ta ɗan fifiko akan wanda ba ta da shi. Ya ga ana ta wani yanga sai an je biki ma za ga tsarfe. Eh, iyayenmu mata ba tsarfa sai an je biki. Tun daga shigowar gida za a fara kallon da wata atamfa kika zo. Sai ce wannan atamfa ita ce biki, da ita ce bikin wance, wancan bikin ma ita ba abin nan ba canji ne haka. Allah sarki, hala mai gidan baya da Allah sarki, hala babu ne nan ko gulma ce. So kai bayin Allah nisa'u. Ina ba da mu ji abin nan. To sai in kuma ka zo yau kin zo da wannan jibi wanda bikin kin zo wanda ce an tana na mutane isa. Ai gidan nan malam, to Allah shi sai kin mu da ya mana su haka. Ina ba ta fahimta. To jumma din ana so ka dan datse ta ne in ta yi wannan abin. Kun fahimta? To yanzu wannan duk siffofi sun haɗu na kirki a wajen mutumin nan al'asadi. Ina fatan fahimta. To amma matsalar shi da ba za a sa mai gud gaba ɗaya ci gaba shi ne yana da barin abin nan, ga kuma wandon shi yana wuce idan sawu. To shi kenan fa balaga Huraiman, labari sai kai wa Huraimu, faja'ala fa'ajjala, sai marmaza, fa akhadha shafaratan, ya ɗauko wuƙa, fa qada biha jummatahu ila udhnayhi, sai yanke wannan gashin ya dawo daidai kunnensa. Jeje yanke shi kawai. Kun ji salaf, ustazu. Ustaz, ka ji salaf kenan da kace kai salafiya. Da aka ce babu kyau wando wace idan sawu, ya kai da naka wandan? Ko kai tawili, za mu kan tarihin Abubakar da suke tawili yau ɗin, ko ba haka ba? Da aka ce kaza kaza, yanzu kai ne ustazin makarantar islamiyya, an ce ba aure zaka ba, kakkai budurwa, kakkai abin nan, kaji ƴan matanka guda biyar, kuma ko auren su zaka ba zai ka aure guda biyar ba duka, amma ko ce kaji kana wata auren ta zaka yi. Kai ustazu, ina fatan fahimta. To dole a gyara fa. Su salaf mun sha ga muku wannan magana. Idan manzon Allah ya faɗi magana, simple statement kawai ake masu, ba sai an ta jawo hadisai ba. Wani ka ce mashi kaza babu kyau, ce me ka ce hadisi ya ce kaza, sai ga kaman wai dalilin bai ishe shi ba, wai na ɗauka ma zai jawo wasu ayoyi ne. Wato shi ba zai sai an jawo wasu ayoyi kaman guda 20 kenan ko suna bayani akan shi, a haɗa da wasu hadisai guda 30 sannan yadda. To ba haka salaf suke ba. Su salaf rabin statement ma ya isa, jimla ɗaya. Ku ji abin da annabi faɗa ba: ni'imar rajulu Khuraiman laula dolu jummatihi wa madha wa isbalu izarihi. Shi kina abin da annabi faɗa. Labari na kai mai sai mene kat aka ce fa'ajjala, bai jira ce to bari sun yi sati sati ne ke kaza ba, a'a, yanzu ne je kama yanke. Da haka wallahi ba wasa nake muku ba, wallahi mu tarbiyyaci kanmu akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lamunce mana shirya, annabi ce Allah cewa yi wa in tudi'uhu tahtadu. Wallahi Allah ya lamunce idan muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga samun shirya. Allah ne kuma faɗa game da manzon Allah cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga mutumin da yake fatan samun lahira lafiya, yake neman Allah lafiya, wannan shine zai ɗauki wannan abun. Ba yadda za a yi kai koyi da manzon Allah ka taɓe. Ina fata kun fahimci wannan abu. So duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce, to shikenan, shine gaskiya kuma shine daidai, kuma aka ba za a ci nasara ba, za a taɓe ba. Amma in aka ƙi bi, to duk wani bala'i ya taru a ƙarshen saɓa manzon Allah. Ku ji wannan magana, duk wani bala'i ya taru a mene? Ƙarƙashin saɓa manzon Allah. Shi yasa ku ga kakanmu Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, idan zai buɗe karatun Bukhari da Muslim da yake, sai ce karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya. Allah sa kana jin Hausa. Yace shine kadai zama lafiya ga musulmi. Yace musulmi Allah baya masa azaba matuƙar suna karatun hadisan manzon Allah suna aiki da shi. Sai jawo aya, jawo aya, jawo aya, jawo aya. To amincinmu aljam mujtama gaba ɗaya ko ɗaya kuma shine bin mu ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kun gane. Khuraimu aka ce fa'ajjala fa akhadha shafaratan faqada biha jummatahu.
Sai marmaza ya ɗauko tauka, ko ka ce almakashi a yanzu yaran namu ko, faqada biha jummatahu ila, sai yanke wannan zubar gashi nashi zuwa kunnuwansa. Warafa izarahu ila ansafi saqaihi, ya ɗage wandansa ko kwarjalinsa zuwa rabin ƙaurinsa. Allah samu dace. To summa marra bina yawman akhara fa qala lahu Abu Darda. Abu Darda bai gaji da karatu ba kenan. Wata ran sai Sahal ya sake wucewa, sai Abu Darda ya ce da shi, kalimatan tanfa'una wala tadurruka. Yau ma dai ana nan, ka gaya mana wata kalma da ta mana amfani, ba za ta cutar da kai ba. Gali ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innakum qadimuna ala ikhwanikum, za ku iso zuwa ga ƴan uwanku, fa aslihu rihalakum wa aslihu libasakum, ku gyara wato rihal abeban hawanku, ku gyara shigarku, kayanku, tufafinku, hatta takunu ka annakum shamatun finnasi, har sai kun zama kamar wasu fitattu a cikin mutane. Asalin shama shine kamar gashin ka wanda yake shine a fili ake ganin mutane. Wato abin da yake cewa shine ku zama, ku yi kamar da in kun je za ku zama abin kallo a mutane, wanda za a iya kallon ka a sake kallon ka, ba kallon ka a kau da ido ba. Ina fatan fahimta. Hatta takunu sha ko ka annakum shamatu fi sai kun zama kamar wasu fitattu a cikin mutane. Fa inna Allah la yuhibbul fuhusha, Allah baya son alfasha, wala tafahush, sannan Allah baya son tafahush, shine ƙoƙarin yin alfasha din. To in an ci alfasha shine abin da duk ya munana cikin zinubai. Kun mace abin ko? Wa ala ra'asin wanda yake gaskiya kan shi akwai zina. To amma duk wani abu mara kyau wanda shari'a bata guba shi ana ce da shi alfasha, wanda shine ke cikin wannan hadisi din da ya ce la yuhibbul fushu, Allah bai son kazanta da bayyana a siffa mara kyau. Shine ma'anar wannan hadisi. Haka malamai suka yi tafsirin wannan waje din. Fa inna Allah la yuhibbul fusha, in ka kalli karatun da ya ce aslihu rihalakum, sai ya ce mene? Wa libasa wa aslihu libasakum hatta takunu ka annakum shamatun fin nasi. To da ya ce fa inna Allah la yuhibbul fusha, kaga yana alaka da baya. Me yasa na ce muku haka? Wannan jumla ce ta aliliya. Abin da sanar ce haka, ku gyara kanku, ku gyara ababen hawanku, ku gyara komai naku, saboda Allah baya son bayyana cikin kazanta, bai san bayyana cikin siffar da za a rena ka, a wulaƙanta ka. Walat tafahush, haka nan ko mutum da gangan ya rinka kiro kanshi abin za a izra'in sa a rena sa, Allah baya son haka. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka Ustaz, ka daina ban jalabiya ka tai sufurin. Ina fatan fahimta. In ka wanke jallabiyar na ka siya 1000 bai samu ayon ka goge ta. Ina fatan fahimta. Shikenan sai ka fito da kai da in ka iya wanka ka shafa mai kai fes abinka, wanda ya sa rigar naira 30,000 kuna tafiya tare. Ko ba ka ba ne ba? Amma dai ka batta da kazanta shine matsala. Sai cika ga ustazan nan wallahi tallahi ba ai addini ma shi akwai tsafta, kuma gaskiya ne. Amma kai ka jawo kanka ake maka wannan magana din. Ko ka bar bakinka sai ya yelo saboda kazanta. Ka kwari ka di ya yelo ya sai ga mutane suna an ka kau da kai, ba su a san kallon ka saboda bakin ka ka duk sun yelo. Wannan duk ba addini ba ne gaskiya. Ko ba haka ba ne? A to shine sai yake cewa rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Nau ya ce wannan hadisi Abu Dawud fitar da shi da isnadi mai kyau. Illa Qais ibn Bishr, sai dai Qais ibn Bishr fahtalafu fi tawthiqi wa tad'ifihi, sun saɓani wajen cewa thiqa ne ko da'ifi. Wa qarrawa lahu Muslim, amma ya ishe shi hujja tunda Muslim ya roto hadisin sa. Malai ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izarul muslimi ila nisfi saqi, tufafin musulmi yana tikewa ne zuwa ga rabin ƙauri, wala haraja aw la junaha. Ko dai ya ce wannan kalma ko na, amma duk ma'anarsu ɗaya. La haraja da la junaha duk ma'anarsu ɗaya. Babu laifi fi ma bainahu wa bainal ka'abaini, tsakanin rabin ƙauri ɗin da kuma zuwa idanun sawu. Fama kana asfala min ka'abaini, duk abin da ya ƙasa daga idanun sawu fa huwa finnari, to wannan wuta zai tafi. Wa man jarra izarahu bataran, Duk wanda kuma ya ja tufafinsa, yanzu kaga wancan ko da girman kai ko girman kai, to annabi ce duk wanda ya ja tufafinsa da girman kai, lam yanzuru Allahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ranar kiyama ba kallo na rahama, Allah ba zai kalle kallo rahama ba. Kun ga abun biyu ne kenan. Amma wasu saboda kin sunnan manzon Allah din sai ce maka ai an ce girman kai ne, annabi ya raba magana biyu ne. Shine fama asfala min al-ka'abaini fa fin nari. Wannan hukuncin wanda ya bar tufafin shi wuce idan sawu kenan. To wanda ya bari wuce idan sawu ko kuma ya bari tufa suka ja saboda girman kai fa, shi mai hukuncin shi lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyamah, shi Allah ba zai mai kallo na rahama ba. Kun ga abin guda biyu ne kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ku gyara masa karatun. Rawahu Abu Dauda bi isnadin sahihin. Abu Dauda rawaito hadisin da isnadi ingantacce. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Abdullah Umar Allah ƙara masa da ya ce, marartu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa fi izari istirkha'un. Na wuce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, izari na wato kwarjalle na yana saki, yana sassautawa, istirkha yana zazzagowa haka, ma'ana hai wuce idan sawu. Faqala, annabi ya ce, ya Abdullahi, kai Abdullahi, irfa izaraka, ka dage wandanka mana. Farafa'atu, sai na dage shi. Sun maƙala ce, zid, ka ƙara. Fa zidtu, fa ma ziltu ataharrahu ataharraha ba'd. To tun daga manzon Allah ya tsaye da ni a wannan daidai wajen, ban guje ba, ina kirdado, ina kintacin inda manzon Allah ya tsaye mu da shi. In na sa kayan sai duban ga ya zo inda manzon Allah ya tsaye da ni. Ina fatan fahimta. Faƙala ba'adul qaumi, wani cikin mutane sai suka sai ce, ila aina, zuwa ina ne annabi ƙyale ce ila an safi saƙani, zuwa rabin ƙori nan ne annabi ya ƙyale ni. Jama'a kun mu ci wani abu. To yanzu abin da ka tambaya yanzu, Abdullah dan Umar wani suke cewa wai sai inda girman kai ne, shi ma mai girman kai din ne? Tambaya kenan. Abdullah dan Umar da ya wuce, kuna nufin girman kai ya sa annabi ya ce ɗage izar nasa? Da kai da Abdullah dan Umar ya za ku tanka kanka? Kai da wa da kai wa ya fi tsoron Allah da kai Abdullah dan Umar? Idan da annabi yana nufin wai sai inda girman kai ne, aka ga ba zai da zai ce Abdullahi ka daina girman kai, ai wa'azi a daina girman kai fi tsanani ko a daina jan tufafi. A hana mutum girman kai shi ya zama aula a mai wa'azi a kai kenan, domin girman kai yana gaba da wannan wajen zunubi. Ina fatan fahimci wannan abun. To da haka kaga son zuciya ne ko kuma kasa fahimta da nasoshin, amma ni ina ganin ba kasa fahimta ba ne gaskiya. Kawai mutane sun zaɓi su ma su birgine su fantama ne kawai. Amma ko daɗi a jika a zuciyarka in ka ɗage wandonka ya fi maka. Amma an ba gane ba, yanzu ka samu wandon wanka wanda ya fi naka tsawo, ka sa wanda ka ɗan tafiya da shi, ka ji yadda za ka ji. Ko sabo ne ban sani ba, ni dai ana mun ɗinki wuce idan sawu, to zan ji kamar ana mun waiwayi a kani. Ina fatan fahimci wannan abun. Har ma ce to da kila abin nan fa yana da alaka da ruhin mutane fa. Annabi dai bai bayani dalla dalla ba ne akai. Ina fata kun fahimci wannan abu. Don haka ba sai da girman kai ba. In ko mutum ya ja da girman kai, to kun ji shi ba wuta ba, ko kallon rahama Allah ba zai masa ba. Wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga dai Abdullahi Umar ya ce manzo Allah ya ce, man jarra thawbu khuyala'a, don da ya ja tufafin ƙasa saboda girman kai, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama. Fa qala Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce, fa kaifa tasna'u an-nisa'u bi dhuyulihinna, manzo Allah ya mata za su yi da bindinan su? Zailu shine bindi, zulu ma'ana in haɓa cuna na hijabansu wanda yake shafar ƙasa, ya za su yi? Kaga matan sabai tufafinsu suna can ƙasa kenan, ba wannan fitar ɗin ake yi ba, iya abin nan yana jan ƙasa. To sai ɗauka har da su ma mata kenan ko? Ƙala sai ce, faƙala sai ce, yuhina shibran, ai su abin da ke so su zubar da tufafin su ya kai ɗani guda ɗaya. Ƙala idan tankashifu a ƙadamuhunna, ta ce to ai in suna tafiya kuma diga-digensu zai ringa bayyana kuma. Ƙala sai ce fa yuhina zira'an, za su iya sakin shekai zira'i in har haka ne zai rufe masa jikinsu gaba ɗaya. Wala yazidna ala wala yazidna, kada su ƙara akan haka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Nan ne kuma za mu kwana sai Allah kai mako na gaba. Abin da muke daidai Allah ka ba mu lada. Na'am.
Nawa ya ce da ya
Ba a fashi ba?
Wancan na
Ban ji ba.
Hadisin farko da makaranta.
Na Abu da Da'i ba? Eh, shine ai abin da ka ji Nawawi ya faɗa. Shi wannan hadisi zai anshi tasihi kamar da shi Nawawi ya faɗa. Kamar ka'ida ta hadisi, malam, galiban wa'annan magana da ya zo da su yana da shawahid a cikin wasu hadisai. Ina fata kun fahimci wani abu. In muka ɗauki matsalar farko da yake cewa wanda aka dawo yaƙi ya je cewa ne ya ɗau ya suka yi kaza yi kaza, khuzha minni anil gulamul gifari, cewa to wannan aya ko hadisi wanda ya kawo cewa mutum yayi abin kirki an ya bashi, annabi ce tilka mene bushra ajili ajili bushra ma mu'min. Kaga wannan da abin nan magana izari wace kuma da haka hadisin zai zama hasan da wa'annan shawahid din. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.